Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Salamu alaikum.
Ka dawo? Ga abincin ka kai maza ka ci, bari ka maka ruwa. Na ga ka tsaya ba ka fara ci ba.
Ai na gaji. Na ɗebo gajiya ne wallahi.
Sannu.
Yawwa.
Banda abin nan dai Allah dai ya rufa asiri. Taliya da yaji ne yasu kuma ga ta jalaf. Bari in je in karasa abin da nake.
Kai, alhamdulillah. Allah saka iyayenmu da alkhairi.
Wai ni Sagir, me yake damun ka ne? Ko me ya same ka ne? Na ga kwanan nan wajen yau kwana nawa kullum a cikin damuwa nake ganin ka. Me yake faruwa? Me ya same ka?
Allah hajiya ba komai ba ne, ko abin da ya dame ni rashin aikin yi. Yau tsawon kusan wata ɗaya kenan. Duk kwanakin nan da na share kullum haka nake yawo ma'aikata ma'aikata, hukuma hukuma. Amma ba inda aka taɓa karɓan ma takardun na a duba a gani. Da na je kawai sai da a ce mun ba vacancy, da na je a ce mun ba vacancy.
To, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Abin da nake so da kai, addu'a za ka ci gaba da yi kuma da haƙuri, mahaƙurci fa mawadaci ne.
Ai hajiya wallahi ina yi sai dai mu ƙara kullum. Ina yi.
Abin da haƙuri bai baka ba, tsiya fa ba za ta baka ba, ko gaggawa.
Haka ne.
Don haka nan ka ci gaba da haƙurin da addu'a, ni ma kuma ina nan ina taya ka da addu'ar. Insha Allah za a dace. Kaji?
Allah ya sa.
In Allah ya so ya yarda.
Ni abin da ya fi damuna ma hajiya yanzu mun yi alƙawari kuma zan ba su wallahi wajen 3,000 ake bi na.
3,000?
Eh.
Me kai ka cin bashi har 3,000 kai kwa a ina?
Wallahi duk a harkan wannan kafe ɗin ne. Kin san yanzu da harkokin sun koma na kwamfuta. Tana duk nake zuwa ina ta tuttura takardun nawa don neman aiki amma ina ba wani labari.
To, ba komai zan baka ka kai musu kuɗinsu. Amma abin dai da nake son ka da shi ina ƙara jaddada maka. Addu'an nan takobin mumini ce.
Shi
Ka zage dantse da addu'a tukunna.
ta yi hajiya. Ina yi.
Eh, ni ma zan ina taya ka da ita kuma zan ci gaba da yi. Ubangiji Allah ya zama gata.
Amin.
Allah ya jagora.
Amin hajiya, amin hajiya.
Allah ya zama gatanmu.
Sagir! Na ganka da takardu har yanzu kana kan neman aikin nan?
Wallahi muna ta ƙoƙarin neman aiki ne wallahi.
Allah sa dai an dace. Ka samu?
Wallahi har yanzu dai muna ta addu'a dai wallahi.
Sarki na tausaya maka wallahi.
Wallahi to ya za.
Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya baka abin yi.
Amin nagode.
Sorry, Da Allah ga wayata ka sa mun lambar ka.
Madalla yawa.
To bari in kira ka sai kai saving namba ta ko?
Okay. Gashi ta shigo.
Yawwa to sai kai saving.
Wannan suna zan sa?
Au, har ka manta sunan nawa Sagir?
Ki haƙuri, ai kin san mun ji kwana biyu mu haɗu ba.
To ka sa Sakina, sunana kenan.
To nagode.
Thank you. Zan kira ka.
Okay.
قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَىٰ.
Sagir gashi ko ruwa da lemu ban kawo maka ba.
Babu damuwa ai.
Sagir, ba kai mamakin kiranka da na yi ba kuma na maka umarni ka shigo har cikin gidanmu?
Hmm? No, bai yi wani mamaki ba kawai dai tunda kin kira ni na san maybe akwai wani abu ne yasa kika kira ni.
Kwai kuwa. Ina so mu yi wata magana ne.
Okay.
Ina so ka zama abokin zamana, wato bi ma'ana za ka iya aure na don ina ƙaunar ka wallahi.
Eh gaskiya ba komai ba ne wannan kuma ni tunda nake ma ni ba taɓa gaya mini wannan kalmar ban taɓa haɗuwa da macen da ta gaya wannan kalmar ba kuma sai gashi ke ma ɗin kuma an yi dace irin kina cikin irin matan da nake so.
To na gode wa Allah. Na ji daɗin karɓana da kai.
Eh, ba wani matsala. Eh, dama kawai ni kin san problem ina da bana samun nutsuwa kawai rashin aikin yi ne kawai shine ya hana ni samun kwanciyar hankali da har zan ringa sauraron wasu abubuwa. Na yi karatu na gama kuma ban san halin da nake ciki ba.
Takardunka already suna nan?
Eh mana.
Za mu yi magana, kar ka damu. Za ka samu abin yi, insha Allah.
Na gode.
Thank you.
Wannan ai shashancin banza da na wofi ne.
Mutumin da ba shi da aiki shine zai tsokano maganar aure? Ka yi karatu mai zurfi amma har yanzu shiru? Ta yaya za a yi kar in kuma jin irin wannan. Kar in kuma jin ka yi min wannan magana.
Shikenan Hajiya. Allah da ba za ki sake jina da wannan magana ba.
Tashi ka je kai sabga gaban ka.
To, duk na ji bayanin da kika yi, kuma na gamsu da su. In har shi ma da gaske yake iya ƙaunarki, ya fito a yi aure, don ni ba ni da matsala. Dama duk abin da ya janyo, matsalar maraici, don da mahaifinki na da rai, da tuni an aurar da ke. Don shi burinsa ko da za ki karatu mai zurfi, to ya kasance a ɗakin mijinki.
To Umma, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ki ci gaba da mana fatan alkhairi. Don wallahi Allah ina son sa sosai.
Insha Allah. To, ai mutane ne ba su gane ba. Ita soyayya fa abu ce mai rai. Idan ta riga ta kama zuciya fa, to ɓamɓare ta fa yana da wahala. Amma tun da zuciyarki ta amince da shi, shikenan na baki dama ki ci gaba da ƙaunarsa. Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode Umma.
Amin amin. Ai mutane ne ba su gane ba. Ita soyayya fa abu ce mai rai. Idan ta riga ta kama zuciya fa, to ɓamɓare ta fa yana da wahala. Amma tun da zuciyarki ta amince da shi, shikenan na baki dama ki ci gaba da ƙaunarsa.
To ya labarin ne kin shiru kin gum kin sa ni a gaba kina ta kallo na.
Ai dole in kalli abin da nake so. Kuma sannan
To kin zuba kuma ni baki bani na sha.
ga lemon ka sha to gashi. Sha lemon mana to.
Sai ba mun kyalkyale dariya ki.
Ai dole in yi murmushi na ga wanda nake so.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Jiya.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
A ka koma ka zaman ka mana. Amu nan gidan muka aminta da mutum har muka amince ya shigo. To ai ba bako ba ne, ya zama ɗan gida.
Sakina, na ji bayaninki, amma wani hanzari ba gudu ba. Na farko kin ga ni ba ni da abin yi, kuma aure a gurin wanda bai da abin yi gaskiya ba abu ne ƙarami ba. Ba zai mutum ya aure ba tare da yana wata sana'a ta yi ba. Magana ta gaskiya.
Har yanzu Sagir baka amsa min tambayar da na maka ba.
Nake nuna miki, ni kaina yanzu ba ni nake riƙe da kaina ba, ba ni nake ci da kaina ba. Ina rayuwata sai da taimakon mahaifiyata. To ya mutum ne yake cikin wannan hali kuma a ce har shi ne zai zo ya ce zai yi alƙawarin aure. Ai kin ga wannan abin da akwai abin nan ko kuwa?
Shikenan idan har na sama maka abin yi, kana tare da ni za ka aure ni?
Ƙwarai ma kuwa.
To shikenan kar ka damu. Ka min takardunka gaba ɗaya, insha Allahu zan sama maka abin yi babu ɓata lokaci in Allah ya yarda.
Kai, ni kuma duk duniyar na a mata babu kamar ki idan har kika share mu wannan hawaye.
Dala tambaye ki. Wai ya aka yi, me yasa kika tsaguni, kika dage, kika damu ƙwarai da gaske sai an ba mai wannan fayil ɗin aiki?
Ɗan uwana ne, doctor. Sannan kuma zuciyata tana cike da alhinin in ga ya samu abin yi. Ya samu aikin nan da hankalina ko zai kwanta. Shi ne namiji, ɗan uwana ne kuma yana taimaka mana. Shi yasa na ce ni ko ta yaya ma ni in samu masa aikin yi. Ya samu abin yi dai shi ne buƙatata.
Ga ma rubutun na duba. A kika ce yana da ƙoƙari. Na gani. To yana da ƙoƙari, amma gaskiyar magana ki dakatar da batun wannan. Mu ba a wannan wajen mu har ya samu hanyar wani ƙoƙari shi wasu duk karatun shi da yi da ni ba wajen mu ba ne, ba layin sa kenan ba nan gurin. Kina ganewa? A dama dama ma in ma da za a ɗauke shi aiki a nan, babu babban abin da yasa za a ɗauke shi aiki irin muryarki. Kina magana gwanin yallewa. Wai in tambaye ki da Allah. Wai kina da ɗan nasaba da Fulani ne?
Babu ma garwaye sak gaba da baya Bafulatana ce. Shi yasa ai ka ganni da kunya.
Haba! Haba! Ai da ji. Kin sani ma kakana na wurin uba. Ai ba Fulatana ce.
Allah sarki.
Eh.
To ba wannan ba. Doctor, da Allah za a samu ba da jimawa ba ko?
Oh. Wai magana aiki?
Eh.
Haba. To kwanta da hankalinki. Karatu wannan littafi da shi ba shi za mu bi ba. Ke ɗin kawai za mu bi.
Godiya nake, doctor. Na gode. Na gode sosai.
Aya, aya. Godiya ba a ofis zaki mun godiya ba. Kin ga nan gurin ba gurin da zaki wani durƙushe durƙushe ba ne kina wani magana da sauransu har a gane ga abin da yake ciki, ko ba haka ba. Abin da zaki yi, ki ba da kwana 2 in duba. Ina gama komai magana ya ƙare, insha Allah ko zan miki magana in gaya maki inda zaki same ni.
Ban gane ba, doctor.
Zan gaya miki, zan baki adres shi su kawai sai mai magana a can a natsi, amma wannan
Godiya nake.
an gama.
Godiya nake. Na gode, doctor.
Da Fulanci ya ake cewa godiya?
Uso komiyatti.
Su da mai
Sagir. Yaka. Wai ni ya maganar takardunka ne inda ka kai neman aiki? Me ake ciki ne?
Cewa suka yi wai nan da sati ɗaya an koma.
To shi kenan, Allah ya taimaka. Amma ka san fa rago fa baya samun abu fa da wuri-wuri ko? Ya kamata ka zage dantse ka tashi cikin dare kai ta gaya wa Allah.
Allah ya
Ni ma kuma zan taya ka da tawa.
Insha Allah Hajiya.
Allah ya jagora. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Allah ya albarka. Shi kenan, je ka kwanciyar ka kawai. Allah. Amaraya.
Ta. Dama abin da yasa nace ke kwana 2, ki bin kwana 2 in duba. To na gama dubawa. Ai kwana biyun da aka bani ba wai daga wajen ki ba ne ko kuma kan aikin da muke yi a nan. Shi wannan nakin dai. Ina miki albishir. Zan ɗauke shi ne zai koma zai maye gurbin sakataren nan ofis ɗin gaba ɗaya.
Godiya nake, doctor. Na gode.
Ba batun godiya ba tukun. Kin san na fara miki magana kwanaki. Ko kwana biyun da suka wuce.
Na
Na yi maki magana kwana biyun da suka wuce in ciki bani kwana 2 ko? To godiyanki da wani abu naki duk gaba ɗaya sai ya zo na kuma karɓa. Amma bayan haka za ki samu da ki zo ɗin a gama duk abubuwan da za a gama, takardun nan da shauransu, tun na karɓi wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kina jina da kyau?
Sai in danka miki komai da komai a hannunki, an gama magana, shi kenan an ɗauke shi.
To na gode yanzu.
Shi ne sakataren fa wurin.
Ok, to godiya nake.
Shi ne sakataren wurin.
Yanzu shi kenan ka karɓa.
Sai kin zo. Sai in gaya miki wannan maganar ofis.
Na zan zo.
Kar ki ja. Ba yarinya ba ce ki. Kar ki ja, ba yarinya ba ce ki. Da ganin ki. Kin ina. Zan kawai.
Baba, ai da manyan baƙi nake so ka faɗa.
Ba wani manyan baki. Sai kin ɓata min lokaci gun masu shigowa nan ofis su zo su fahimci abin da ake fahimta. Ke, ina zo. Za ki samu zuwa ko ba za ki so ba?
Zan zo, zan zo.
In ki ba za ki zo ba, ya tafi sama na je ya dako. A? To, haka kike so.
A'a, zan zo.
A to, ayan ga ruwa nan, ga dako nan, ga ɗiban bulo nan ana yi. A? Sakatare na nan ofis. Ban ga kin yi da sakatare na nan ofis ba. Shi ne sakataren wurin.
Yanzu shi kenan ka karɓa.
Zama tare da miji ba wahala.
Oh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wayo Allah malam.
Yau aikin magama ai.
Na kusa dai mai gida. To mai gida ka zo ka zauna a nan. Da ka bari na gama share gidan gaba ɗaya.
Duwa fa wurin kalkal gashi na wurin kin share. Ai saboda kin share din shi ya sanya ni ma na zo na zauna. Ko? Za ku jera mana. Sannu.
Ko sannu. Kai. Bismillahi Allah, wallahi bayan ya gaji ciwo.
To ya za a yi? Wato kina ji na?
Ina jin ka mai gida.
Magajiya ta yi min magana.
To.
Ashe maganar yaron nan shi ke da gaskiya.
Eh. Mhm. Gaskiya ne.
Alaikum salam.
Ah, wa alaikum assalam.
A'a.
Ana hina.
Mai sunan manya.
Ya albarka.
Ummi ne.
Sannu da zuwa.
Ummi na. Ummi ta kaina.
A'a.
Hisnul Muslim ne ko? Allah sarki.
Lafiya ƙalau ina gajiya. Allah ya miki albarka. An dawo? Kina ji na? Ki je ki ajiye littattafanki a ɗaki ki ɗau abincin ki ki ci. Kin ji?
ربنا أنزل علينا مائدة من السماء
Yawwa. A'a. Kai. Kina ƙoƙari.
وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. To, Allahu akbar.
Allah ya albarka. Gaskiya mai gida yarinyar nan tana da hankali. Ga ladabi ga biyayya don haka tarbiyya tana da kyau.
Alhamdulillah. Ni da ta mamaye da hankali wajen karatu.
Wallahi tallahi.
To ni inda duk ta min komai kenan wallahi.
Ai mai gida tarbiyyar mu ce.
Alhamdulillah. Abu yayi.
Gaskiya. Alaikum salam. Na'am, me za a dafa? A'a, kina ji? Ki je ki ci abinci. Idan kika gama cin abincin sai mu shiga kicin ne da ke sai mu shawarta abin da za mu dafa ko? Allah ya miki albarka, je ki ci abinci.
Na'ima, ban ji komai daga gare ki ba. Bayan kuma kin san shawarar ki nake nema. Shi yasa na zayyana miki abin da yake raina gabaki ɗaya.
Ni ban san me zan ce muku ba. Gaba ɗaya al'amarin nan naku ya dagula min lissafi, ya hargitsa tunanina, ban san me zan ce ba. Amma dai kin san ba zan umarce ki da ki saɓa wa Allah ba ko? Ki sani, babu wata hanya da ta wuce ki aikata abin da dakta ya umarta a gare ki.
Ga ko sanyi a garin. Ya kwana ganki kin haka? Ha? Kashe ko wani damuwa kika shiga. Na kin bani mamaki. Kin bani mamaki. To, ai sanyi haka dai na watsa ruwan tunda abin da ya kamata a yi kenan. Lafiya dai?
Lafiya lau.
Kina yin soshe-soshe. Ka san ba mu san irin wannan. Duk mutum da Allah ya haɗa ka da shi, ka ga yana dariya kana dariya a rabu dai ya fi kyau ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Wallahi in gaya maki, wa kike da suna? Billahi da in wani guri ne wannan position da kika nema wa wannan ɗan uwan naki. Aƙalla a bani miliyan 2 ko miliyan 1. A guje sannan zan samu tawakkul.
Ai godiya nake.
Aikin sa'a ne. Wallahi kina sake nuna ko damuwa.
Ai, doctor dole in damu. Ka san ban saba abun ba ne, shi yasa dole shi yasa ka ganni a wani iri, amma dai.
Ba ki saba ba. Lallai manya sun ce tsallake-tsallaken hanya, tsallake-tsallaken wurare da yawa yana kawo irin waɗannan abubuwa. To Allah kyauta. Allah kyauta, ni ma nan da ke gani ba saba ne ba tun da nake a duniya, tun da nake ba taɓa jaraba ba. Wallahi taɓa yi ba na.
Baba ka ce baka saba ba kuma ka ji zai.
A'a wannan ai ƙauna ce. Ƙauna ina ne ba a yin ƙauna. Namiji ma kan wani namiji sai ka ji ka ƙaunace shi. Yaro ƙarami sai ka ji ka ƙaunace shi. Za ki haifi ‘ya'yanki sai ki ji kina ƙaunan wannan ƙauna kenan ai. A ƙauna ce ai. A yanzu daga yanzu ba magana ya wuce ba kenan an gama. Wai ko kin rabu da wani abu akwai abin da kika abin da nisa?
Sai dai tsoron Allah dai shi ne.
Tsoron Allah kullum ba shi ake ji ba. Shi ake ji. Yanzu ba kina tafiya sallah na zan yi a nan gurin. Sai ki lafi na in tuba.
Sai istighfar.
A'a nan gurin take kaza da wallahi wurin istighfari kika taras. Aiki na kenan a nan gurin yanzu kina tafiya nan gurin zan yi alwala na. In abin nan in dinga zuba sallah in ta zuba sallah in ta zuba sallah.
A nan.
In ƙwarai kuwa. Kin sa mun za a yi? Ranar Litinin wannan mai zuwa. Ki zo da shi in tattara kayan aikin nan gaba ɗaya in bashi ya zo ya fara aiki a wannan wajen.
To godiya nake.
Ai, aika, aika.
To shi kenan. Bari in wuce.
Ke kare ki tafi.
Ba wani.
Wani kamar me ba?
A'a, zan tafi.
Oh, kuɗin baki haka?
Yau.
Aka ce ba a saba ba, kuma gashi ana ɗan neman wani abu. To yanzu abin da za mu yi yanzu da ke. Yaushe na ce ki zo ne?
Mandan nan ka ce.
Eh, ki kawo shi ba? To ni ma na tuna. Na tuna. Ki zo da shi 26, 8. Ki zo da shi dai ƙarshen wata.
Doctor ya haka? Ka daɗa jan abun kuma?
To yanzu ai shi canza magana yana da daɗi. Ke ba haka baka canza. Kin canza. Ni ma ba sai kawo ɗan wani abu ba ki ɗan yi sayayya.
A'a to na yafe. Na yi nisa, a'a ba na son.
To ba wani abu ki so ba?
Har da kawo shi ƙarshen wata. Ya je bi layi ɗan nema. Ko kuma kya za kina wani abu haka? To, za ki tafi? Sayyid. Daga yau ka zama cewa kai ne sakatare na wannan ofis ɗin gaba ɗaya. Duk wanda ke ciki kake da iko da shi. Kar kai wasa, kar ka ba mu ɗauki wannan takardar. Ai tiket ne naka da jirgi da za ka hau ka je Lagos. Ƙarfe 9 za ka bar nan garin, ƙarfe 10:30 kuma ake neman ku. Adres ɗin da komai duk yana ciki. Sai ka tafi, amma in za ka kar ka manta idan kana da reserve na medical check ka je da shi. In ko baka da shi za su yi maka a can. Dan yawanci ba su fai karɓar na da ba sai su ɗauka na da ne kawai sai su yi maka sabo. Kar ka damu. Za a yi ne kawai babali ba wai don wani abu ne mun riga mun an gama kawai already.
Na gode yalla bai. Allah ya saka da alkhairi.
Ba ni za ka yi godiya ba. Kaga wannan ƴar uwar taka? Ita ce za ka yi godiya. Za ka yi mamaki. Wannan ƴar uwar taka billahi da zai abin da ta sadaukar. Mai daraja, mai mutunci da mutunci da kuma cikin domin ba don kawai ba don Ubangiji Allah ya saka kai ga biyan bukatarka. Ba abin da za a ce wani sai dai Allah ya mata albarka. Kai ta yi mata goyi mata godiya.
Na gode sarki.
Ba godiya tsakanin.
Gobe da safe ƙarfe 10:30 ake neman ku, ƙarfe 9 kuma za ka je nan ka je ka shiga jirgi ka tafi. Na san halin ku, kar ka ce za ka bi mota wani kar ka bi, ka hau jirgin, kar ka je ka sai da tikit ɗin ka ce za ka hau mota. To, ga dai ga mu, ya madalla, je ka za mu yi ɗan magana.
Abokina ga wannan. Kyauta na baka.
Kyauta?
Ƙara da wannan.
Ko dai wasa kake ne?
Haba. Sai dai kar fa ka manta. Shekara ta 15 mahaifiyarka tana ban abincin ciyarwa, abincin sayarwa ta kyauta. Duk kuma ta min haka ne saboda kar karatu na ya tsaya. Duk da ta san gidanmu ba su da ƙarfin ɗaukar nauyin karatu.
Kai, na gode wallahi. Na gode, na gode ƙwarai.
Kuma kai ɗanta ne, ka zo kana neman rance a wajena. Ina da wadata. Daɗin daɗawa fa ka manta abokina ne kai.
Eh ba ka san wannan to wani abu ne wanda ai har ya riga ya wuce. Amma wannan ya na gode.
A ba ba ba.
Ko ka san ita godiyar ta zama dole ne ai. To shi ma Allah ma yana son haka. Tunda ka mun wa Hausa suka ce yaba kyauta tukunci. Ai tunda ka muni ka bani kyauta ya zama wajibi in gode wa.
Kadeji. Allah ya ba da sa'a.
Amin da Rasulullah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin da Rasulullah. Kai, na gode abokina wallahi.
Allah ya ba da sa'a. Babu matsala, haba haba haba.
Allah ya ƙara arziki.
Yi wa kai ne yayi.
Alhamdulillah. Ya zama wajibi na gode Ubangiji na kuma na gode miki. Sannan na roƙon Allah ya kawo mini ranar da ni ma zan miki wata hidima kamar yadda kika mini a baya.
Kar ka damu, na yi haka ne saboda Allah. Da kuma kyautatawa zuciyata in yi mata abin da tafi ƙauna gami da abin da nake so a rayuwata uban 'ya'yana.
Haka ne. Gobe da yamma in Allah ya kai mu ki shirya, ina so zan je in gabatar da ke a gurin mahaifiyata. Kuma shine rana ta farko ta saka ɗan ba akan maganar aurenmu.
Lalle kuwa hakan shi ya fi dacewa da mu yi a yanzu.
So ina so kuma ki ɗan ɗasa ado na karamci wanda zai ɗau hankalin duk mai hankali.
Insha Allah kar ka damu. Ni zumuɗi ma nake yi kamar yadda ka san in yi in jawo goben nan ya zo.
Allah sarkin zumuɗi.
Sarakunan zumuɗai dai.
Ranke da
Ai mu alaikum salam.
Ina ta yi miki magana tun daga can baya, ina ta miki, ina ta sallama, baki ansa sallama ta ba.
Yanzu abin da kai kenan yayi daidai?
To me nai?
Kada ka manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar cewa idan har namiji ya ga mace yana son ta, kamata ya yi sallama da mahaifinta ya sanar masa, ya nemi umarninsa kafin ya zo wajenta. Amma kai ka biyo ni kana ta min magana a layi.
To ai ni na yi amfani da zamani ne. Kin san yanzu zamani in ka ga budurwa a hanya za ka bi ta ne ku tsaya da ita ku daidaita, idan kuka daidaita sai ka nemi dama ta baka dama ka je gidansu.
Zamani. To ni ba 'yar zamani ba ce. Idan har kuma ni 'yar zamani ce to na yi daban da sauran matan.
To yanzu in na je gidan naku da yadda ki zan je gidan ku in sallama da baban naki ko?
Da yadda ta kuma.
Ah to ai haka kika ce, kin ce in je in samu baban ki, sai na ga cewa ai da yadda ki zan je in sallama da baban naku in gaya masa bukatu ko?
Kaga, don Allah ba na son zantattuka.
Kin ga minti 2 da Allah, kin ga. Kin ji ko ina da ƙarin bayani. Kin ji ko?
Ya na ga fuskanki kamar da damuwa. Me ke damun ki?
Ba komai.
Ban san ki ba ne? Ai kowa da ya ganki ya san akwai abin da yake damun ki.
Gaskiya ko? Gani ne kamar mahaifiyarka bata hankalinta bai ɗauke ni ba.
Wai gaya miki?
Na ga yadda ta karɓe ni ɗin ba haka ya kamata ba, yadda ta karɓe ni wani iri. Ka san mutum mai hankali in an mishi in ana son shi ya san.
Kin san ai shi mutum ai tara yake bai cika goma ba, kuma ba ma haka ba ne, ya mutum yadda ke ce fa kika uwa uba wajen zaman da ni mutum. A'a, kuma sannan ta miki haka? Ai ta abin farin ciki ne da ita ma ko murna ai. Kawai shedan ne ya nuna miki haka. Yo ko da dariya ta yi ma shedan zai iya mai da abin sai kiga kamar ba dariyan ta yi ba. Tana fushi da ke ne. Amma duk mutumin da kawai ɗansa haka ai kai ba abin so a gurinsa kamar kai ai. Wannan ki daina ma wannan tunanin kawai ba daidai ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yanzu Sakir, saboda Allah da Annabi ka kama hanya tun da yamma, ka kama hanya ka fita daga raka yarinyar nan shine ka kama hanya ka zauna sai yanzu nan kake dawowa. To bari ka ji in gaya maka tun da wuri. Ka yi wa kanka kiyamar lalle wannan ba mata auren ka bace. Magana aure kai da ita babu, dubi shigar da ta yi.
Ba mutunci ba kamala. Idan ta a tsatsaye na marasa kunya. Ce wannan ce surukata? Wallahi ba zai yi ba da sake. To bari ka jin gaya maka tun da wuri ka san da sani wannan ba mata auren ka bace. Kwarai da gaske. Ana haɗa zuri'a da mutanen arziki zaka je ka kwaso min wannan ita ba kabila ba ita ba kai wallahi tun da wuri. Ka fita hanyarta.
Ba komai Hajiya, yanda kika ce haka za a yi. Na rabu da ita.
Ato.
An gama.
Ina. Ka je ka yi abin da za ka yi.
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba. Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya take yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata ɗaya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masauda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Sai da kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.